Ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 30 daidai ga watan 1 shekara ta 2026. Yau za mu tashi darasi na 39 a cikin littafin Sharhu Lamiyati Ibn al-Wardi, kuma yau za mu yi rabin wato kasidin nan, shine inda za mu fara daga baiti na 36 zuwa baiti na 41, shine rabi kenan, mun yi rabi kenan. Daman baiti 80 ne, daga dai inda muka yi 40 ai mun yi rabi kenan. To wataƙila sharhin ya sa mu haɗu mu haɗa shi, an gane, kafin azumi, wataƙila kuma ba zai haɗu ba sai dai bayan sallah, dan na ga ya ɗan yi sharhin da ɗan faɗi. To Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu. To kafin mu fara karatun, akwai addu'a da ya kamata mu fara wa wani bawan Allah, dattijo mai zama a nan haka. Ya sunan dattijon nan ma? Eh, Allah na tuna da shi, dattijo nan, Alhaji mutumin ka wanda muka je gidansa ɗin nan ko kusa da ko ɗin nan. Eh, ka gani, ya kamata mai ma addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, wanda kullum a nan muke karatu da shi, shi ma cikin lokaci nan da nan ya rasu. To gaskiya ɗazu dai kawai na ji na tuna shi. Allah ya ji kansa, Allah ya tausaya masa, Allah ya gafarta masa. Kullum da shi muke karatu nan, sa'i guda kuma ya rasu. Baya ga haka, mai addu'a ga waɗanda suka sa suka gyara masallacin nan. Yanzu azumi ya taho, za ka ga malam ana ta gatance masallatai saboda a ji daɗin ibada. Gaskiya wannan abun farin ciki ne, abun murna ne malam. Za a ga duk masallatai yanzu ana ta gyara su, ana ta gyara su, an gane. To gashi nan ɗin ba za a ga an sake mana fenti, gashi an sake kafet malam, tabarmi ma an ce duk sababbi aka sake, ba wata tsohuwa. Aga wannan aikin alheri ne mai kyau da ya kamata ya musu addu'a. Allah ya karɓa musu, Allah ya karɓa waɗanda suka yi, Allah ya karɓa wanda ya yi. Ubangiji Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe ma arzikinsa, domin ibada inda yake da tsafta da daɗi, sai ka ji kana jin daɗi, kana nishaɗi. Wannan faranta ran muna sa rai Allah ya faranta musu, Allah ya datar da su. Mu ma Ubangiji subhanahu wataala ya hore mana yadda za mu yi, kuma Allah ya sa mu cikin ladan. Malam ya ce itrahid dunya fa min adatiha takhfidu al-ali wa tuli man safal, ishatu zahid fi tahsiliha ishatu al-jahid bal hadha adall, kam jahulin wa huwa muthrin mukthirun wa hakimin mata minha bil ilal, kam shuja'in lam yanal minha al-muna وجبان نال غايات الأمل، فاترك الهيلة فيها واتعد، إنما الهيلة في ترك الهيل، أي كف لم تفد مما تفد فرماها الله منه بالشلل. To fa yau mun yi 41, mun haɗa 40 kenan, mun yi rabi kenan malam. A ƙasidin nan daman nasiyoyi ne ringa jero mana a ƙasidu aƙalla baituttuka guda 80 ko an gane. To kuma yau mun cika nata 41, kaga mun yi rabi. Allah ya karɓa mana. Nan annabi yana cewa madalla da dukiya ta halali da za ta amfanar ga mumini. Ashe ana buƙatar dukiya amma ta halali, saboda ita wacce za ta amfanar ga mumini, an gane. Saboda haka yin kuɗi ba laifi ba ne, amma ya zama na halali, an gane, ya zama kuma za ka yi alheri da shi, shikenan. A'a, a zuci ne ba a son kasa duniya, ko kai mai kuɗi ne ko talaka ne. Famin adatiha, domin yana daga al'adar duniya in baka santa ba, takhfidu al'ali, takan kaskantar da maɗaukaki, wa tu'li man safal, tana kuma ainihin daga kaskantacce. Al'adar ta ce hiyal umuru kama shahatta duwalun man sarrahu zamanun sa'atuwa a zamanu. Haka rayuwa take, cancanzawa take malam, haka al'amura suke malam, an gane ko? Duwalun cancanzawa suke, komai daga sani na al'amari. Na fata an gane. Kamar yadda kake ganin nan, kar ka ɗauka akwai sabo, tun talatala haka ake, an gane. Yau idan duniya ta faranta ma, gobe za ta bakanta ma. In ta faranta ma kwana ɗaya, ta bakanta ma shekaru. Haka take min adata. To kuma shine zaka damar ita, shine zaka tsaya ka sare mata sanda, shine zaka tsaya ka ce kai ka samu uwa, ka samu uba. A'a, yana daga ma al'adar ta, kana ji, kaskantar da maɗaukaki da ɗaga ainihin me da kaskantar da maɗaukaki da ɗaga An gane, makaskanci shine man safal, makaskanci kenan. Ishatu zahidi fi tahsilaha ishatul jahidi bal hadha Awal. Malam ya ce kuma baka sani ba, ilmin adatiha yana daga al'adar duniya. Kaga rayuwar da mai gudunta yake yi yayin da ya same ta daidai take da rayuwar da wanda ya zage dantse yake neman ta. Ai ma'ana ishatul zahidi fi tahsiliha ka ishatul jahidi, shi kuma aljahidi bal hadha azal, ya fi wancan kaskanta, domin shi ya zage dantse wajen neman ta. Kuma irin da yadda za ka rayu din, an gane ko, kamar da ɗan maraya yake faɗe, duk kuɗinka a ɗaki guda ka kwankwan, kuma a gefe guda ka kwankwan. Shi ma talakan can da bai same ta ba, mai gudun duniyan can da bai same ta ba, a ɗaki guda ya kwankwan, kuma a gefe guda ya kwankwan. Kaga mutum da ya kwana akan gado 1000 ko dubu gado 5 ko gado 10, gado ɗaya ne, gadon ma a gefe, shi ma mai gudun duniyan can a gefe zai kwanta. Ko abin da ka ci ka ƙoshi ka fito kana tunƙaho, shi ma zai ce ƙoshi, in ya fito ba san me ci ba, kai ma ba san me ka ci ba. An gane? A ganku kuma duk ɗaiɗai, duk fesa da ku. Don haka wancan da ya guji duniyar, irin rayuwar da ya samu, an gane, kai da ka zage dantse wajen neman ta, irin wannan rayuwar kake yi. Don abin da Allah gida ma yake bayarwa, ko ka zage dantse ko baka zage dantse ba. Malam ya ce kai bal haza azallu, kai wanda ya zage dantse wajen neman duniya ya fi kaskantuwa akan me? Akan wanda ya guji duniya. Domin ita duniya haka take, an gane, duk wanda ya damu da ita ta fi kaskanta shi ma, ta fi wulaƙanta shi, an gane, wanwar take mara malam, tozarta shi. Amma wanda ya wulakantar da ita ya fi samun sa'ida a cikinta. Kaga mai gudun duniya can kenan. Malam ya ce kam jahulin, da yawa gangariyan jahili. In an ce jahulin nan mubalaga ce, ala wazan fa'ulin, jahili gangariya malam shine jahulin. Ya fuka ce jahilin, kam jahilin, a jahilin ismul fa'ili ne. To daga ismul fa'ili ake kero sigatul mubalaga ala awzanin guda shida ko guda bakwai ko guda 10. An gane, ka ce fa'ulun ko ka ce fa'alun, an gane, ka ce mif'alun, ka ce fa'ilun, shine ka ce jahulun, an gane, ka ce mijihalun, ka ce jahilun, an gane, ka ce jahalun. Kaga duk alawa zani me alawa zani ainihin wato siga ta mubalaga duk daga ismul fa'ilin ce, ana son a nuna yawaitawa da kaiwa ƙarshe wajen wannan siffar. Shine sai amfani da irin su jahulu ala wazan fa'ulu, su mifi'alu, ka ce mi'ida'u ko mijihalu din, duk zaka iya dora shi akai, mijihalu ko jahilu, an gane, ko jahalu, ko kuma wanne kuma sai wanne, eh, jahalu, ai na faɗe shi ina jin jahalu ko ban faɗa ba, jahalu, an gane, jahilu, mijihalu, to sai wanne, jahulu. Mun samu huɗu, kuma guda shida ne malam, guda shida ne. Eh, su ne wanda suka fi shura, amma guda 10 ne. To gangariyan jahili nan zaka ce akwai gangariyan jahili malam, wa huwa musrin, sai ka same shi mai kuɗi, mukusirin mai yawan dukiya, wa hakimin, ka samu malami mai hikima, gwanin hikima, malami malam, mata minaha, amma fa ya mutu daga duniya bil'ilal, da ciwo kala kala, ciwo ne kashe shi, talakan lilis ga ciwo kala kala da shi ya mutu, kuma ya fi kowa ilimi amma ariyar ko a wannan lokacin. Haka al'adar duniya take. To me zai dame ka? An gane, haka ce kai bari ka bi duniya, duniyar da take wulakantar da madaukaka. Ga dai mai kuɗi ka ji fa, an gane, jahili yayi kuɗi, malami mai hikima wanda shi ya kamata, kamar yadda makaranta a wancan karan ko shi ya kamata a ce ya kuɗi ko, amma sai ya mutu bil ilal, da illoli, ga talauci, ga rai dan talauci ma rashin lafiya ne, gaji shi ma illa ne. Isa ya ce bil ilal, ga rashin lafiya, ga talauci, ga menene. Kamu shuja'in, kai da yawa ma, an gane, sadauki sundidin, an gane, wanda baya gudu. Don sadauki kala kala, akwai sadaukin gashi sadauki amma ya gudu, akwai sundidin shine wanda baya gudu, an gane, sadaukin da baya gudu an fi shayinsa, an fi tsoronsa, amma fa lam yanal min halmuna, bai samu abin da yake so ba a duniya. Gashi sadauki amma duk abin da yake buri na duniya har ya mutu bai samu ba. Wa jabanin, wa kam jabanin, Da yawa kuma matsoraci shi kuma yaka ce ri'ididin, an gane, matsoracin ma mai karkarwa, saboda tsabagen tsoro, ba zuciyarsa ce za ta rinka fafata fafata ba, a'a, har sai jikinsa ya bayyana, kaga yana ta karkarwa saboda ya firgita. Ri'ididin kenan, shi wancan sundidin, shi kuma wannan ri'ididin, an gane, mai karkarwa. Amma me na lagayatil amal, sai ya samu duk wani burinsa, duk wani burinsa sai ga ya samu a duniya. Ashe kaga mu duniya shi sa ake cewa zancen banza, duniya zancen banza ce mana. Tunda dai ga wanda ya kamata a ce ya ɗaukaka cikin ta, tunda yana da ƙarfi, ya kamata duk wani burinsa ƙarfinsa ya bashi, ko ba ka ba ne? Shi kuma wannan tunda rago ne matsoraci, ya kamata a ce duk burinsa bai samu ba, amma sai ya samu. Haka duniya take malam. Fatarukil hilata fiha, dan haka ka bar dabaru, duk wata dabara ka bar ta a gidan duniya. An gane ko? Eh, duk wata dabara da ka sani, ba da dabara ake samun arzikin duniya ba. Wata id, ka nutsu ka nemi duniya bilme, an gane bai ce, an gane, wa talabuha, ko ku nemi duniya, an gane ko, bil jamali, an gane, wa me yake, wa ajamilu, inji annabi, ku yi sannu sannu fi talabi, wajen neman duniya. Shine nan ma yake ma wannan nasiha, wata id, ka yi sannu sannu malam wajen neman duniya. Innamal hilatu, kaga ita dabara, fi tarkil hiyal, tana cikin barin dabaru. Duk wata dabara kamala, barin dabaru malam ita ce dabara. Shikenan sai Allah ya ma, amma ba da dabarar ka zaka samu ba. Duk dabarar ka baka saka samu arzikin duniya ban Allah bai rubuta ma ba. An gane, wa kullu ma qadal ilahu, an gane ko, eh, la mahala, ya ce yakunu waqi'an bila ihala. Wa kullu ma qadal ilahu, wa kullu ma qadal ilahu la mahala yakunu waqi'an bila ihala. Abinda Allah ya rubuta malam dole ne shi zai tabbata. An gane, yakunu waqi'an, shi zai tabbata bila ihala, babu canji kuma. Yadda ya tsara ɗin nan haka zaka gan shi. Dan haka ayyukafin, duk wani tafin hannu, lam tufid, da bata bayar da mimma tume mimma tufad, daga abin da aka bata ba. Ka ji wani jinasi ko malam? Jinasi ne nan malam. An gane, eh, can tufid tufad, ana ganewa? Duk wanda duk tafin hannun da ta me lam tufid, ta ki bayar da mimma tufad, abin da aka bata, farama Allahu minha bi shalal, sai mata bakar addu'a, ya ce Allah jefo wannan tafin hannun da kambale. Shine me? Shine wai Allah ya shanye hannun. Wai duk marowacin da Allah ya bashi arziki, mutumin da Allah ya bashi arziki, ya ɗaukar arzikin, ya kyauta da shi, ya alheri da shi, Malam Ibn Wardi ne mabakar addu'a, Allah ya kambale hannun, ai ma'ana Allah ya shanye hannun, shine Allah ya jefa hannunsa bi shalal. Ma ma'ana shalal? Kambale da Hausa, ko kace me, ko kace ainihin me, an gane, shanyewa. Amma malam ya ce shi gyara, ya ce wannan addu'a bai kamata ya yi ta ba, kamar yadda za mu ji a sharhi, ya ce ba irin ta ya kamata yi ba, ya mai irin wanda ya zo a nasi. Ina ma ya ce Allah ya hana shi, shi kenan ya fi, shi ne abin da ya fi tabbata a nasi. Kada ya yi mar wannan bakar addu'a ya ce Allah ya kambale hannunsa. A'a, duk wanda ya ki bayar da abin da Allah ya bashi, Allah ya hana shi. Wannan ya tabbata mala'iku suna yi a kullum ko? Suna cewa Allahumma adi man me munfiqan, an gane, khalafan dai tukun, eh, na alkhairin, a fara ambatan alkhairi aka ce ka qabala sharri, wa adi mumsikan talafan. Da sai malam ya magyara ya ce ina ma shi ma wannan addu'ar yayi, dan Allah ne yake yin ta, ya aiko mala'iku su ringa yi. Allah duk mai bayarwa ka linka mar abin da ya bayar. Ya ba da 10, linka mar ya zama 1000. Ka ba da 1000 a linka ma ka samu 100. Al'ada Allah ce, har yau har gobe haka ake yi. An gane, mala'ikun suna nan fa, ɗaya yana, mala'iku ɗaya yana gaba, ɗaya yana yamma. Shi na gabar yake Allah duk mai bayarwa ka lullunka mar. Shi kuma na yamma yana Allah duk wanda ya kwandare ya ƙi bayarwa, an gane, shi kuma ka baki talafa, duke ta ƙare. To sai ya ce ina ma wannan addu'ar ya mar ya bi ya wannan addu'ar da babu ita a nassi, ka ce Allah ya kwandare hannunsa, ka ce Allah ya jarraba hannunsa da kambale, wannan bai zo a shari'a ba. To ka ji bakar addu'ar da malam yayi wa duk mai ainihin wato mai kwandararren hannu, mai jaririn hannu. Allah ya tsare mu da jaririn hannu. Malam ya ce sharhul gharibi, sharhi na bakin kalmomin da suke cikin wannan baituttuka. Aljahid, ma'anar jahid ai shine an ɗauko shi daga jahada fil amri, wanda ya zage dintse al'amari. An gane, fi'ili mudari'in sa kace ya jahadu.
An gane masdarinsa ka ce jahadan, jahada ya zage dantse, ya jahadu yana zage dantse. Daman ba akwai hababba ba. Ai duk fi'ilin da aka ce, an gane, ainihu harful halki, ka kiyaye ƙa'idar dinga ba. Duk fi'ilin da aka samu ainihin ainihu shine wato ainihin tsakiyar kalmar, tsakiyar fi'ilin, an gane, yana daga huruful halki, harafai na makogoro, an gane. To min babin fataha ya fitahu ne. Kaga fataha, kaga ƙarshensa ko tsakiyarsa. Yanzu ka ce fataha, harafinsa ai na halku ne a ƙarshe, ko a tsakiya harafin halku, ko a ƙarshe harafin halku. To in Allah da yana tsaya a babin fataha ne, an gane. In ka ce fataha, in kai wa ainin fataha a fi'ili madi, a fi'ili mudari'i ma ainu din fataha za ka yi mara. Shine ka ce fataha ya fata ta ta ya fitahu. Kaga jahada ya jaha, ba ga amma fataha ba, ya jahadu, zahaba ya zahabu. An gane? Kalli, kaga an gane, ana ganewa. To duk irin wannan haka suke. In dai ka ji shi daga harafin halqu ne na makogoro ne, irin wannan, irin su sa'ala, sa'ala ya sa'alu, ka gani? To ana ganewa. Idza jadda fihi, yayin da mutum ya zage dantse a cikin wannan abun, wada labahu, ya rinka neman sa, an gane, cikin wato ƙoƙari, hatta wasala ila lagaya, har sai da ya samu, sai a ce wani jahada. Duk inda ka ce jahada, mutumin da ya zage dantse kan neman abu har sai da ya samu, sai a ce majahada. Fa'idatun fa'ida, al-jahadu bil fatahi, yana zuwa da fataha kuma shi wannan jimin. To kuma nan ana nufin almashaqqatu, wahala. Wala juhudu, in kuma kai madamma fa, ka ce juhudu, shi kuma bidammi wa qad tuftahu, amma ba nufin ana yi fataha din, shi kuma alwusu wa taqa, ana nufin ƙoƙari. An gane? Eh, in ka ce aljahadu wahala, in ka ce aljuhudu ko iya ƙoƙarin sa. An gane ko? Eh, faqad balagal jahada. To in ka ce faqad balagal juhudu, an gane, yayi iya ƙoƙarin sa. Can kuma faqad balagal jahada, kai ya sha wahala, ya kai ƙarshe wajen wahala. Ka ji bambanci? Wato mu wasali yakan bambanta ma'ana. Shi ake kira musallasatul qudurabu, ko ka ce musallasatul arabi. Qudurabu yayi musallasatu, bata ba baiti 30 ba. Wani ya zo ya ƙara ta, ya sa mata wa ziyadatu, musallasatu qudurabu wa ziyadatuhu, 200 muka ringa sayan sa a san da ya zo. Yanzu ban san kuɗin sa ba. Ya kai ta har wajen baiti 70 ina jin. Ina fata an gane. Ai ma'ana kalmomi ne guda uku zai kawo ma, an gane, da wanda za a ce alkalamu, alkulamu, alkilamu, kuma kowanne ma'anarsa da bambanci. Irin wannan yana da muhimmanci ɗalibi ya san wannan littafin. Shi ake kira musallasatu qudrabu. Tun muna yara muka yi shi, wallahi tun na yaro na karanta wannan littafin. To kuma sannan muka samu ziyadatu hudun. Daga baya muka samu ainihin wato Nailul Arabi fi musallasatil Arabi. Na ga muku shi kuma baiti 1000 ne. Shi kuma wannan gadon sa dai, eh, dan ban taba ganin sa a kasuwa ba. Na sha ɗauko shi nan ma, mafi yawan wasu ɗaliban duk sun yi photocopy, domin kakkaryewa yake yi ma, sai ne photocopy sa. Da kuma sai ka ba in ba wanda za su yi photocopy dan babba su ke photocopy sa. Baiti 1000 ne shi kuma. To duk zai taimaka ma wajen sanin irin wannan abubuwan. An gane ko? Ka ji wasali ne kurmu a larabci yake canza mai ma'ana, amma lafazin sai ka ga a rubuce kamar iri ɗaya. Dan alkalamu, to sai ka ce alkulamu, kaga kaulasan din kawai kai rufu'a. Alkilamu, kaga miki kenan. Alkalamu zance, alkulamu shi kuma mai kibiya, mashi mashi, an gane. Alkilamu shi kuma mai miki. Kaga duk ma'ana ta bambanta. Can ka ce zance, nan ka ce kibiya ko ka ce mashi, nan kuma ka ce miki. Kaga wasali ne yake bambantawa. Malam ya ce al-musri, abin da ake nufi da al-musri, sahibu fara'i, mabocin kuɗi. Fa'idatun fa'ida ma'ana, akan ce asara fulanun, ai kasura maluhu, wani yayi kuɗi, dukiyarsa ta yawaita. Wa huwa lazimun, nan lazimi ne, yana zuwa a fi'ili lazimi. Ai an ce lazimi, wanda ba shi da mafa'ulin bihi. Muna da fi'ilai da yawa lazimai, sai dai ba su da yawa. Muta'addai sun fi yawa, masu ta'addanci. In an ce fi'ili mai ta'addanci, shine wanda yana da fa'ili, yana da mafa'ulin bihi. Shine ta'addancin wai ya daga daga wanda ya aikin, ya afka zuwa wani wanda aka yi aikin, aikin ya afka masa. Da Allah ana ganewa? To lazimi kuwa shine nan da kace kamar asara fulanun, shikenan. Ba kai saka ce asara fulanun malahu ba.
An gane, in ka ce asara fulanun malahu, kayi kuskure. In ka ce asara fulanun ya isa. A nan yana tsayawa a kansa ne, wane ya yi kuɗi, ka gani ya yi kuɗi, shi kenan. Fa huwa lazimin. Sai ya ce wa min al khata'i, yana daga kuskure, wal wahmin, da wahami, isti'maluhu muta'addiyan, ay amfani da wannan fi'ilin a ce mai ta'addanci ne. Balil muta'addi, in dai zaka mai da shi mai ta'addanci, to ya kuna ala wazani fa'ala, sai dai ya zama a bisa wazanin fa'ala, wanda daman duk fi'ilin da ka mai da shi ala sigati fa'ala, to yana daga cikin dalilin da zai zama mai ta'addanci. Ai ma'ana akwai kuma wasu sinadarai, akwai wasu harafai, an gane, da ake sa wa fi'ili lazimi, sai fi'ilin lazimi ya tashi daga lazimi ya koma me? Ya koma muta'addi. Shine kamar irin wannan ɗin da aka ce ma in kana son ya zama muta'addi, sai ka mai da shi ala wazan fa'ala. Yanzu kamar kharaja lazimi ne, kharaja fulanun zaka ce, kharaja zaidun, Zaid ya fita, shikenan, baya buƙatar mafa'ulin bihi. Amma in ka ga dama sai ka mai da shi muta'addi ta hanyar ka ƙara ma alhamza a farko, ko kuma ka da'afa shi. In ka dawo ka ce a kharaja, kana sa ma alif ɗin ya zama muta'addi. A kharaja zaidun, sai ka ce me? Fulanan, kaga ya zama muta'addi. Ko kharaja, kaga kana cewa kharaja ya zama muta'addi. Harraja al-imam al-Buhari, an gane, ha al-haditha, ko ka ce hadha al-haditha, kaga ya zama muta'addi. Dan Allah ana ganewa, shine ma'ana in ana so ya zama muta'addi, malam ya ce sai ya zo ala wazn fa'ala, shine sai a ce wa huwa sarra yuqalu. To shine a nan sai iya cewa sarrallahu alqauma, to Allah ya wadata mutane kenan, kaga nan sai ya ta'addi. Amma ba sara ba, yana sara ka ce sarallahu alqauma, kai kuskure. Akwai wani littafi sunansa Kaifa Tutqinul Kitabatal Arabiyyata, ina jin har yanzu bai zo Kano ba. Littafin yana da kyan gaske, Kaifa Tutqinul Kitabatal Arabiyyata. Ba na jin an yi littafi kamar sa a dai yanzu zamanin nan. Malamin nan yayi ƙoƙari, 02 ne ɗinka ɗinka, yadda za ka goge da rubutun Larabci. Malam yana da kyan gaske, yana da kyau malam. Yayin da duk aka ce ya zo, ka lalabe shi ka siya malam, za ka goge wajen kitaba, rubutu na Larabci da iya Larabci. Eh, littafin yana da kyan gaske. To irin wannan ne malam. Kaga shi sa ke ce ma wahami ne, dan ya ga dama zai ce ma ba a cewa sarallahu alqauma, sai dai a ce sarrallahu alqauma. Ai ka gani kenan, kaga ya gyara ma. Irin haka ya tsara littafin, ina fata an gane. La takatub ukutub, kada ka ce sarallahu alqauma, sai dai ka ce sarrallahu alqauma, shine daidai. Wannan sai ya ma kansil, wannan ya ce ya ma tike ce shine daidai. Malam littafin yana da kyau. Ai kassarahum, Allah ya yawaita su. Wa sarrar rajul mala, zaka yi cewa lalle mutum ya wadatar da dukiyarsa, ko ya yawaita dukiyarsa, shine kasarhu. Yanzu ana nuna ma ka ce sara, ka ce kuma muta'addi ne, kuskure ne. Sara lazimi ne, amma sarra, an gane, yayin da ka da'afa shi, wannan ta da'ifin shi ya sa mar ya zama me? Ya zama daman ainihin muta'addi din. Kuma duk fi'ili lazimi akwai hanyar da zaka biya koma muta'addi, shine waɗancan sinadaran da ake ƙara masa. Dan Allah an gana ganewa, akwai hurufin da ake ƙara man na ta'addanci da zai irin su hamza ɗin nan da na gaya ma, irin su ta tadaifi da shauransu. Malam ya ce itta'id, me ma'anar ta itta'id? Taraffaq, yi sannu sannu, wa tamahal, ya hankula. Wa asaluha aw ta'id, shine asalin sa aw ta'id ala wazani ifta'il, haka yake ka'idarsa. Amma qulibatul wawu, sarfu kenan, nan kuma an koma sarfu, kanikanci kenan na ainihin ilimin nahawu, sarfu kenan. Sai aka yi kalabin wannan wawun ta'an ya koma ta, summa udgimat, sai aka shigar da ta din cikin ta, yasa ka ji an ce itta'id, amma asalin sa ut ut ta'id. To amma Balarabe an ya ce ut ta'id, yanzu bai mun nauyi a baki ba, kai ma ya ma nauyi a baki. To yana daga sirrin, an gane, alƙalabu ko alhazafu a ilimin sarfu, sauƙin kalma a baki. Sai Balarabe ya kalabinta ta koma inda za ta fi masa sauƙi. Kamar ƙala da yake cewa da ƙawala ne, yanzu ka ce ƙawala, Da ƙala wanda ya fi sauƙi a baki? Ƙala ya fi sauƙi a kan ƙawala. Dan Allah, irin su ne baya'a ne, sai ya ga man nauyi a baki, sai ya ce ma ba'a, sai aka yi kalabin wannan yaɗin sai ta koma alif. Wancan sai aka yi kalabin wawun sai ya koma mai alif, shine sai ka ce ƙala. A masdari ake ganewa ƙala, ko in ka mai da shi fi'ili mudari'i, ƙala ya ƙulu, mun ga wawu ya fito, ko kuma ƙaulan, mun ga wawu ya fito. To a nan ake gane asalin abun. Ina ne asalin ƙala? An gane, sai ka ce da muka ce ƙala ya ƙulu ƙaulan, sai muka gano ashe asalin wannan alif ɗin wau ne. Ina asalin ba'a? Wannan alif ɗin ina asalinsa? Sai mu ce ya ce daga me? Ba'a ya bi'u, sai muka ce bai'an, sai muka ga ashe ya ta fito. Dan Allah ana ganewa? Allah ya ƙara ganar da mu. Malam ya ce tufid asaluha, asalinta tufid, amma juzima a nan an majazama ne bis sukunin da sukuni. An gane, summa huzifatil ya'u, sai aka share ya din, domin ka ce tufid wannan dalin ai zaka daure shi ko? To a nan wajen an samu ɗauri guda biyu, domin ya ɗaurarriya ce, ga dali ɗaurarre, ko ba haka ba ne? To an samu iltiqa usakinaini, a nan ma yana yin nauyi a baki. Balarabe baya son nauyi a baki, sai yasa sai ya ce tufid maimakon ya ce tufid, sai aka share ɗaya. An gane, ma'ana mai ɗauri ƙwaya ɗaya a cikin aka samu masu ɗauri guda biyu sai a share ɗaya. An gane, sai a bar ɗaya don ya fi sauƙi a baki. Shi aka ce tufid, ya fi ka ce tufid, ko ba haka ba ne? Tufid ya fi nauyi akan ka ce tufid. Malam ya ce wa ma'ana hu, ma'anarsa tu'ti bayarwa. Tufad ba shi kuma asaluha tufad, daga abin da ka samu kenan, can daga ainihin abin da ka bayar, bayarwa can, nan kuma tufad min al-ifada, daga abin da ka samu kenan. Shi ma mabaniyun lil majhuli, shi kuma mabani ne lil majhuli. Ai juzuma amma jazama ne bis sukunin da sukuni, li daruratil wazani, saboda waƙa. Aka ce tufad, da sai a ce tufad, sai aka daure shi saboda lurar waƙa. Shi kuma ne ka koma mai ilimin ilmul arud. Wa hiya ahir tafa'ilatin, shine ƙarshen tafa'ila fi shadar al-awwal, a shadari na farko, ɗangon baiti na farko, ay al-arud, wanda muke ce mata arud. Da hala hala hazafu, to kuma da wata illar ta shige ta mai suna hazafu. Wannan da ilimin arud ne, wata illa duk ba za ku gani ba. Fa ba sai ta zama fa'ilun, wa hiya illatun. To ita kuma wannan illar ta hazafu ɗin nan, tunda muka samu a baiti na farko, to in baiti 1000 za ka yi sai an same ta. Shine ka'ida. Dan haka talzamu fi kulli abayatil qasida. Idan a baiti na farko an sami illa ta hazafu a ilimin arud, to baiti 1000 in za ka yi sai ya sai an samu wannan illar. Fa'ilun sai ya koma fa'ilu, fa'ilu, a share wannan nunin, shine ka'ida. Wannan ma ɓangare ne na ilmin arud. Summa huzifatil alifu, an kuma share wannan alif din ne li iltiqa'is sakinaini, saboda ainihin haduwar sakini guda biyu. Don kace tufad, shi ma alif din farko ai mai ɗauri ne, sannan ga dali an ɗaure, yasa sai ka ce tufad, tufad, tufad. Fa'idatun, malam ya ce fa'ida, yuqalu, a nan ma ana cewa afada fulanun ilman aw malan, wane ya samu, afada ya samu, ya samu ainihin ilimi ko ya samu kuɗi, izaktasabahu, yayin da ya nemi kuɗin. Wa yuqalu, ana cewa afada fulanan ilman aw malan, haƙiƙa wane ya samu, an samar masa, wane ya samar wa da wane ilman ilimi aw malan ko dukiya, idza akasabahu iyahu. Wai ma'ana can idan ka ce afada fulanun ilman, zai iya zuwa lazimi da muta'addi, haka ake nufi. Afada fulanun ilman, kaga ya zama me, ya zama a nan wajen ainihin wato me zai iya zuwa a matsayin kai wayewa mafa'uli ɗaya nasaba ko ya mafa'ulai ni biyu nasaba. Dan za ka yi cewa afada fulanun fulanan ilman, wane ya ba wa wane ilimi. Za ka iya cewa wane ya sami ilimi, kaga da bambanci. Na fata an gane. Shine yake gaya ma a fada fulanun ilman au malam, in shi ya je ya nema. Idan ka ce kuma a fada fulanan ilman aw malan idza kasabahu iyahu, idan wani ne ya ɗau kuɗin ya bashi, ko idan wani ne ya nema. Me yake so ya nuna ma? Yusta'amalu muta'addiyan lima fa'ulin aw mafa'ulaini.
To kuma daga cikin su fi'ilai malal, an gane ya bayin Allah, a larabci ana samun fi'ili mai ta'addanci zuwa mafa'uli ɗaya ko mai ta'addanci zuwa mafa'uli biyu, kai akwai mai ta'addanci zuwa mafa'ulai guda uku ma shine mafi, amma ba mu samu mai ta'addanci zuwa mafa'ulai huɗu ba. Ana ganewa? Amma akwai wanda wai aikinsa yana afkawa ne kan inda aikin ya afka ƙwaya ɗaya rak. Akwai inda zai afka ga mutum biyu, akwai inda zai afka ga mutum uku. Malam, a larabci muna da waɗannan. Shine ne yake dan baka misali, a fada kawai yana iya zuwa mai ta'addanci ga mafa'uli ɗaya ko mai ta'addanci ga mafa'ulaini, mafa'ulai guda biyu. Wannan wanda suka dan fahimci karatun nahwu malam duk suna ganewa, amma wani zai ce ni dai jinka nake malam kawai. Wali zalika yumkinu, sai isa zai yi an yi qala, a ce albaita hakaza: ayyu kaffin lam tufid mimma tufid. Ka jama'a, shi za a iya ɗauko shi a ce ayyu kaffin lam tufid mimma tufid, maimakon a ce mimman tufad. Ba can yayi wa faɗin nan fataha ba? To ashe ya halatta a yi wa faɗin nan kisra ma, tunda zai iya zuwa a matsayin mai ta'addanci zuwa mafa'uli ɗaya, zai iya zuwa mai ta'addanci zuwa mafa'uli biyu. Idan ya zo mai ta'addanci akan mafa'uli biyu, ina fatan an gane, to sai a ɗauke shi a matsayin me? A matsayin in ka ce ayyukan fil lam tufid mimma tufid, ala an yakuna la awwal muta'addiyan limafa'ulaini wasani limafa'ulin. Sai a ɗau na farko da ya ce lam tufid, to yayi ta'addanci ne ga biyu. Shi kuma mimma tufid sai ya zama yayi ta'addanci ne daga ɗaya. Ashe za a iya in ka ce mimma tufadda, an gane, to yayi ta'addanci ga ɗaya kenan. In ka ce mimma tufid, duk za a iya. Ayyu kafin lam tufid mimma tufid, kaga an samu jinasi tami a nan wajen, amma ma'anar ta bambanta. Wanda an gane bai bayar da abin da ya samu ba, kaga ya bambanta, ma'ana ta bambanta. Kuma wannan shi muke ce majinasi a larabci, a ilimin balaga, a samu lafazi iri ɗaya, an gane, amma kuma ma'ana ta bambanta. Shine nan kamar da ya ce in mun ɗauka nan mun ce ayyukan fil lam tufid, ba an yi wa faɗin nan kisra ba, mimma tufid, dan Allah bai zama ɗaya ba. Duk kalmar sai ka ce, sai ka je na subhanallah, saboda bai karanta jinasi ba. Da Allah ana ganewa, ya gaji na ci da wannan kaji larabci malam, wallahi ya gaji na kaji larabci, kare ya ce mi gaba. Allah ba zai fassara ba, Allah da gaske nake ba. Allah ko wani malami na da rinka jama'a shafa, wallahi duk sanda abin ya rikice mun sai ya ce mi gaba. Wallahi ni kuma wallahi na san ma'anar, a sannan ma na san, amma ban isan ce ai ga fassarar ba. Wallahi kawai ya ce mi gaba a gaban jama'a fa. Wallahi in aka ja aka ja, na ƙara ja na ƙara ja, ya ce mi gaba malam, kawai in ƙara jan na gaba. Allah ka samu. Malam ya ce ma'anar abayati, ma'anar baituttukan nan, hadhihi abayatu, waɗannan baituttuka guda wajen guda huɗu ko da makaranta ko guda ainihin shida. Malam ya ce bayanin li haqiqatid duniya, su ne mana bayanin haƙiƙar duniya ne in baka santa ba. Wa annal labiba, mai hankali, fiha a gidan duniya, huwa allazi yazhadu fiha, shine wanda yake kyankyaminta yake gudunta. Wa yadarihuha, wanda yake jefar da ita, min qalbihi, daga zuciyarsa. Wa ya'lamu, mai hankali shine wanda ya san annaha daru mamarrin, gida ne na shigewa, kamar hanya ce, la maqarrin, ba gida ne na zama ba. Mai hankali kenan, haka yake ɗaukar duniya. Yanzu dan Allah nan hanya kaga wanda ya zauna a hanya haka ake, yanzu nan haka za ga ana ta mamarra, ana ta shigewa, ana wanda ya ɗau duniya hanya ce ta shigewa shine mai hankali. An gane? Ka taɓa ganin an zo an zauna akan hanya ba markaɗe ka za yi ba? Fa yatazawwadu minha, dan haka tunda yana da hankali sai ya guzuri daga duniya, lima ba'da al-mauti, dan bayan mutuwa, lahira kenan. Wala yaghtarru, baya ruduwa mai hankali, bi zinatiha, da ƙawa ta duniya, wala bi zakhrafiha, wala da ainihin kyau na duniya. Faqad qala Allah ta'ala, haƙiƙa Allah madaukakin sarki, an gane, ya faɗa fiha akan duniya, mubayyinan haqiqataha, yana mai bayyana mana haƙiƙar duniya. Yace i'lamu, ku sani, annamal hayatud dunya, haƙiƙa rayuwar duniya, la'ibun, wasa ce irin na ƙananan yara, wala hawan, da wasa irin na ƙarfi. Shine bambancin la'abun wala hawan.
Kaga katon mutum mai hankali yana wasa, shi ake ce mallahu. Kaga wannan ya zama shashasha, ya ja hankalinsa. Amma shi kuma yaro dole ya wasa, shi ake ce malla'ibun. Wa zinatun, Allah ya ce duniya ado ce, wata fahurin alfahari ce a duniya, bainakum tsakaninku, wata kasurun da ƙarin nema, fil amwalin a dukiya, wal auladin da yayayi. Kullum so kake dukiya ka ta ƙaru, kullum so kake yayanka ya ƙaru. Yasa sai ka haɗa mata huɗu, ka haɗa har da ƙwarori ma, wai dan yayanka ka bi kowa yaya. An gane, ka buɗe wannan kamfani, ka buɗe wannan kamfani, ka ƙara fantsamawa don kuɗin ka ya ƙara. Haka duniya take. Wa ƙala wata ayar Allah ya ce wa mal hayatud duniya, rayuwar duniya bata zama komai ba illa mata'ul ghururi. Malam, jin daɗi ne na rudi, jin daɗi ne a cikin jin daɗin da kake, wallahi ruɗa kanka kake, domin kana kanka darko ne misali na bala'i. Amma kuma aka ce zaka sake, bari ka ɗan ci mai daɗi, ko ka ce bari ka miƙe ka kwanta. Ya ce wahiyar min adatiha, yana daga al'adar duniya, an tarfa al'arazila, ta ɗaga ƙasƙantattu, ta ɗaga ƙasƙantattu, shine jam'i ne na arzalu. Wa man la khalaqa lahum, da wanda ba su da wani rabo a lahira, kafirai kenan. Al'adar duniya ce ta ɗaga su. Wata da al'amasila, ta kuma ƙasƙantar da al'amasila maɗaukaka, mutane masu falala, masu daraja a wajen Allah. Lidhalika, saboda haka, lam yakun li akasar al-anbiya'i salawatullahi wa salamuhu alaihim hazzun fiha. Sisa zaka ga mafi yawan annabawa, malam, ba su wani fantama ba, ba su wani wadaka ba, ba su samu wani rabo a duniya ba. Sai ka ji wane ne ma wanda zaka ji an ce ya mallake duniya? Annabi ɗaya ne, shine wa? Annabi Sulaimanu. In ban da shi, wa kaji an bashi mulkin duniya? Duk mafi yawan annabawa, an gane, duk gaba ɗayansu mafi yawansu talakawa ne. Ba wani annabi da zaka ji an ce mai kuɗi ne. Tsirari ne akwai, ɗaya ne to biyu ne, Annabi Sulaimani ne misali, Annabi Dauda, su kenan. A kawo na ukun masu kuɗi daga cikin annabawa. Da haka suka mutu, malam, da riga ɗaya, takalmi ɗaiɗai, komai sun fi ɗaiɗai. Wa ma ahsana qawla alqa'ili, ya ce kai madalla da kyan faɗin mai faɗi. Wannan mawaƙin ya faɗi wani baiti, malam, mai kyau, ya faɗi wata magana mai kyau da ya ce atabtu ala dunya bi taqdimi jahilin wa ta'khiri dhi ilmin, wa qalat hudhil udhra banu al-jahl abna'i lidhaka rafa'tuhum wa ahli tuqa abna'u darrati al-ukhra. Yace na kai korafi na ga duniya. Korafi shine atabtu, al-itab daga itabu ne, korafi. Ke kuwa bi taqdimi jahilin, me yasa kike ɗaukaka jahili? Shine taqdim. Duk inda kake ga ana gabatar da jahilai, bismillah, su ake bawa waje su hiru, kuma ka gan shi gangaren jahili. A duniya ga take tana kammama jahili, tana ɗaga shi zero, ba abin da ya sani a addinin Allah, ba kai tsimanin ma babu a zuciyarsa, amma ya ga duniya ta ɗaga shi. Sai na ce wai me yasa kike haka ne? Wata akhiri zi ilimin, da kaskantar da, an gane, ma abocin ilimi, suna can nesa suna leƙe, kuma gashi shine wanda ya cancanta a ce yana gaba, yana sadarul majalisi, amma ta jinkintar da shi yana nesa ba san shi ba. Me yasa kike haka? Faqala, sai duniya ta ce khudhul uzra, karɓi uzurina. Banu da jahila, kaga ƴaƴan jahilan can, kaga ma abota jahilcin din can, abana'i ƴaƴana ne, li zaka rafa'atuhum, sai sana daga su, ƴaƴana ne. An gane? Wa ahlut tuqa, su ko masu tsoron Allah din can da kaga na wulaƙanta su, dan ma bota ilimi masu tsoron Allah ne mafi yawan su. Abana'u darrati al-ukhra, ƴaƴan kishiyata ne. To kuma al'adar mata mafi yawa sai dai tsirari masu tsoron Allah sun fa haba haba da ƴaƴansu, ƴaƴan kishiya ko ya ga haba haba da su. Mafi yawan mata haka suke, al'adar su ce. Tsirari ne a cikin mata yanzu da za a ga da 'ya'yanta da 'ya'yan kishiya ba ma za a gane ba. Kaga inda take karrama 'ya'yan kishiya ma ba ta girmama 'ya'yanta, su taso ɗaya ba a gane ba, wallahi tsirari ne. To kurin wannan ɗabi'ar haka duniya take. Yasa kar ka damu dan kaga ta kaskanta ka, ta wulaƙanta ka, kuma ka dan hanga kaga daidai gwargwado kana da tsoron Allah, kana bin Allah sau da kafa 100%, alhamdulillah, gode Allah, kar ka ce zaka samu ɗaukaka. Daman wannan ai kamar hadisi ne da ya fassara mana hadisin da na taɓa gaya muku na Ka'ab bin Ujrata, ko ina na cikin at-targhib wa tarhib, Babun falalar talauci, babun at-targhib fil faqri. Ka duba ainihin wato at-targhib wa tarhib. Na ga ma littafi ne da nake son sa malam, wallahi ina son in sa shi kafin mutu. Yanzu abin da ya hana sa shi a nan wajen, Allah tsadarsa, saboda zai wajen 40,000 yanzu in za ku siya. Shi kenan sai kowa ya kasa siye, makarantar ya zama ba mu. Nisa na kika kawai na haƙura, aka sayo ɗan 1,500, shi ma ya gagara siye. Ga shi nan 1,500 har yanzu shi ma ya gagara siye. Ya kasa na 40,000? Da Allah ana ganewa. Malam yake cewa labarin shine ya zo ya tadda Annabi sallallahu alaihi wasallama fuskarsa haka a yankwana haka. Sai Rasulullahi, lafiya na ganka kamar fuskarka a yankwane? Ya ce yunwa nake ji. Duk mai azumi za ga fuskarsa, duk mai jin yunwa za ga fuskarsa ya wani rame ko. Yanzu kwanan nan za mu fara, duk za ga an rarrame. A ƙa'ida ce ta yunwa. Sai ce yunwa nake ji kawai. Ya ce ya fita, sai faɗa gona wani bai hude, sai da Allah ban wani kwadago nake buƙata na jan ruwa. Aka ce to duk guga ɗaya dabino kaza. A take a nan ya ja ruwan, ya ja ruwan, aka ba shi dabino mai yawa, ya tattaro a ainihin wato zaninsa haka, izarinsa, ya taho ya zube, ya zo ya zube shi a gaban Annabi. Sai Rasulullahi ci. Annabi ya ji daɗi, ce me yasa kai haka? Ya ce Rasulullahi, san ka nake. Sai Annabi ya ce to fa a idda lil faqd tajfafan. Ya ce ka tanadi talauci to, domin duk wanda yake so na, talauci yana garajen sauko masa kamar yadda ka san ruwa yake garajen saukowa daga sama. Ruwa daga ƙasa baya sama, in zai hau yana ana shan wahala, amma ruwa daga sama garaje yake wajen saukowa ƙasa. To ka tanadi talauci tunda ka ce kana so na. Jama'a kun ji ba? Duk wanda yake son Allah, yake son annabin Allah, Allah ba ka zama yake mutsa kamar ba, ya buɗa ma duniya, ya wadaka, ya fanta ma, ba a samu. Yasa ya ce ka tana fa a'idda lil faqri tijfafan burgo dan duk bargon talauci, domin talauci yana garajen sauka. Malam ba a daɗe ba kuwa sai rashin lafiya, sai ya kamu da rashin lafiya malam. Kaga Allah ya fara son sa kenan. Allah ya datar da mu. Wa innal muta'ammila, musamin da za mu dan tsaya ko malam. Wa innal muta'ammila li hayati zahiri, ko mu tsaya nan din. Na fi so da mu ce sun mai dalilin nazimu rahimahullah, da can na so in kai a kai din, ko matsaya nan din. Sun mai dalilin nazimu, wai ko mu kai din liman, dan liman ne yake da dama. Wa innal muta'ammila li hayati zahiri, ya ce mai lura da rayuwar mai gudun duniya, almuttarihi li fuduliha, wanda ya watsar da shauran duniya, ya sayajidu, zai samu, annaha ka hayatil jahidi, daidai take da rayuwar wanda aljahid nafsahu, wanda ya wahalar da kansa, fi tahsiliha, wajen samar da ita, wajen samun duniya, almunfiqi umrahu, wanda ya wahalar, ya narkar da rayuwarsa gaba ɗaya, fi ta'miriha, wajen raya duniya. Sai kaga ina bambanci? Duk ɗaya ne. Bal hadha al-akhiru, ya ce kai wannan na ƙarshe ma, wanda ya wahalar da kansa dan ya samu duniya, dan ya raya duniya, ya kuna azalla min al-awwali, yana zama shine mafi kaskantuwa daga na farko, nafsan, a wajen shan wahala. Domin me? Li'annahu kallahithi khalfa sarabin, kamar mai lallasar ainihin me an ƙasa ne, an gane, a bayan me, a bayan kawalwalniya. An ce kawalwalniya shine irin wato wani haske yayin da kake tafiya a jeji, daga nesa in kana kan kwalta sai ka rinka gano kamar wani ruwa, ko wannan ruwan kana zuwa sai ka tarar babu. Ita ake cewa asarab, an gane, kasarabin baqi'a, an gane, kamar da la yame ya hasibuhu zama'anu ma'a, kamar me, kamar kawalwalniya ne ya ce ta gurin da yake mai fili. Ko yanzu da fili ana tafka rana, kana tafiya daga nesa ya ringa ganin kamar ruwa, sai ka je wajen sai ka ga ƙasa ce. Haka duniya take ga wanda ya zage dan zai na neman ta, yana ta tara ta, yana ta tara ta, sai ga duk tara wanda yake malam ya zo rana guda ta ƙone, rana guda ta ƙare. Yaro da kansa ya wahalar da kansa, sai sa ya fi wancan da bai wahalar tara ta ba, kuma yana samu, kuma zai samu wallahi daidai abin da Allah ya kaddara zai samu. Sai ka ga watakila ma ya fi wancan samu din shi da ya guje ta. Duniya sharrinta ne. Wa kasiran ma ya bazulu, Yace kai da yawa zaka ga mutum ya zage dantse fi sabili zalika, cikin fafutukan neman duniya, ma yadhinnu bihi al-karimul azizu, wanda mai mutunci mai daraja shi kuma yana rowa mimma wajahihi, an gane, daga ruwan fuskarsa. Sai kaga duk mai mutunci shi kuma ba zai kaskantar da kansa wajen wannan neman duniyar ba yadda wancan yayi. Wa izzati nafsin, saboda yana da ainihin izza ta nafsu, shi ba zai je wulakantar da kansa ba kamar yadda wancan ya je wulakantar da kansa. Dan wancan da yake ba ta gare ga ya samu kuɗin, wallahi wataƙila wani wajen har da maula da yake zuwa yi, ya je inda za a wulaƙanta shi a kaskanta shi, wanda mai mutunci mai karamci ba zai yadda ya je ya rinka bara ba, ba zai je wulakantar da fuskarsa ba ya rinka cewa jama'a da Allah ku bani, ko ya je wani aikin da kaskanci ne a gare shi, ba zai ba. Wa mimma qila fi zalika, yana daga abin da aka faɗa akan haka da aka ce wa man yunfiqil ayyama fi hifz malihi mahafata faqrin fallazi fa'ala al-faqru, wanda wa man yunfiqil ayyama, wanda yake ainihin wato wahalar da rayuwarsa, yake karar da rayuwarsa, fi hifz malihi, wajen kiyaye dukiyarsa, kullun ya tara kuma ya tara, yana ta ƙoƙarin ya ga ya tana da wannan kuɗin sun tsira, ya kiyaye su. Ka san dalilin da yasa yake tattalin wannan dukiyar? Mahafata faqrin, dan tsoron talauci. Malam ya ce to fallazi fa'ala al-faqru, abin da yake aikatawa shi ake kira tsabagen talauci. Fafutukar tara dukiya da fafutukar ka ajiye dukiya ka tara ta ka taskance ta, to malam shine tsabagen talauci, domin dukiyar ba ta karu ba, tunda waccan addu'a kullum za ta rinka afkuwa gare shi, tunda ya manne baya bayarwa, za ta karu? Ba za ta karu ba. Yana bayarwa shine za ta ta karuwa, za ta ta karuwa. Don haka wanda yake ƙoƙarin tara dukiya ya ɓoye ta, malam yana cikin talauci. An gane? Shine ta wani kissa da na taɓa baku ita, na jin zan ƙara maimaita muku, da wani ya shiga jeji da gurasarsa ƙwaya ɗaya, yunwa ta kama shi, sai ya tunanin in ya ci gurasar nan yanzu fa nan gaba ba wata ba, kuma tafiyar nan fa ba ta ƙara ba ce, tafiya ce doguwa. Saboda haka ya zai yi in ci gurasan nan ko in ƙi ci? Malam sai ya ƙi ci, ya ta makal makal da ita. Daga sanda ya faɗi wannan ra'ayin, ya faɗi wannan maganar, gurasa nan yanzu na ci fa shikenan zan samu wata nan gaba zan samu ba, ya dogara da kansa ko. Sai Allah ya aiko mala'ika ya ce ka bi shi, yana cinye ta ka ƙara mar, amma an bai cinye ba ka ƙara mar. Kaga ya gama da talauci. Haka ya ta makakal makakal da gurasan nan kuna ji, ƙarshe bai ci ba har ya faɗi ya mutu. Kaga wallazi fa alal faqaru, da ya cinye ta ya yarda Allah da yake sama shi yake bayarwa, an gane? To da ya ga ainihin agaji dan mala'ikan nan zai sauka ya kawo mar wacce ta fita ba. Wakila aidan, an faɗa har yau an ce taradduniya liman hiya fi yadayhi azaban kullama kasurat ladayhi tuhinul mukrimina laha bi sughrin wa tukrimu kullaman hanat alayhi. Taradduniya liman hiya fi yadayhi, malan kana ganin duniya ga wanda take hannunsa, an gane, azaban azaba ce. Allah gashi nan muna gani ko duniya wanda take hannunsa takan zama azaba a gare shi, kullama kasurat ladayhi, duk lokacin da ta yawaita gare shi, dan zai ce ma bacci ba iya yi sai ya afa ƙwaya lissafi, a can an buga waya, a can an buga waya, daga nan an faɗa nan, ya kuɗi na na waje kaza, ya kuɗi na na waje kaza, malam ba nutsuwa ko, an gane, kullum tana karuwa ba nutsuwa, kuma kullum yana tunanin to ta ina can zai makale, kuma ya gana ci tana zirara, yana kallo tana zirara, ta ina zai rufe can, yana dawowa daga rufe can sai ya ji can ma wata ila tana zirara, yana kallo malam wallahi ana ci, malam bata zama azaba ba. Saboda mai ta zama? Kullama kasurat ladaihi, duk lokacin da ta yawaita gare shi ita duniya tana zama azaba ga mai ita. Tuhinul mukrimina laha bi sughrin, duniya tana wulakantar da masu girmama ta ta hanyar ta kaskanta su, shine bi sughrin, ta kaskanta su. Wa tukrimu, duniya tana girmama kullama hanat alaihi, wanda da wulaƙanta ta, wanda duniya ta kaskanta gare shi ta fi me, ta fi ganinsa da kima da daraja. Dan an da ka san mace mara tsoron Allah haka duniya take. Dan duk mace mai mara tsoron Allah tana wulakantar da mai tsoron Allah, ita kuma ɗan iska ne ke wulaƙanta ta. Haka mace take in baka sani ba. In ta samu mai tsoron Allah wulaƙanta shi take. An gani, duk matar da ba ta da tsoron haka take.
Idan kuma ta samu ɗan iska ya tuɓe bel ya zane ta, an gane, ya mata dukan siyasa ne, ya ce tafi yake da yabo min ruwa, tafi ki je yake yi kaza, tafi ki je yake, kuma dole ta yi. To haka duniya take. Ga wanda yake karrama ta, yake girmama ta, ta wulaƙanta shi. Ga wanda ya rena ta, ya wulaƙanta ta, ta kuma karrama shi, ta girmama shi. Sai mu tsaya nan. Yace summa yudallilun nazima din ko Allah ya sa mu dace, Allah ya datar da mu, amin dan rahamarsa. Akwai ta takarda ta da ta nan, amma bari in yi ainihin wato bari in yi da wannan din ma. Akwai kati na ɗaurin aure na shi ma abokin karatunmu nan da kullum muna tare da shi, shi ma Alhaji ainihin Sagir, na ɗaurin auren Yarsa Fatima Sagir Muhammad da Shamsuddin Abdullahi Sa'id, wanda za a yi ranar mai Saturday 31, an gane, ga wannan watan kenan. Kaga gobe kenan? Gobe ne ma, har yau 30, gobe ne Asabar ma kenan, wanda za a yi shi 11, inda za a ɗaura auren shine Sharaɗa Phase 1, Juma'a ko masallacin Juma'a. Ana nufin wannan ko wannan? Wannan ko? To kun ji, a wannan masallacin Juma'a za a yi gobe ne 11, shine ke gayyata mu. Ana ganewa? Ya barakallahu lahuma wa baraka, an gane, alaihima wa jama'a bainahuma fi khairin. Ayi mar addu'a. Gashi can a ƙarshe na gano shi, Alhaji, Allah sanya alheri. Eh, Allah sanya alheri. To kun ganye, sai kuma Allah sanya alheri. In Allah yadda, Allah ya ba mu iko, gobe za mu shigo insha Allah. Allah ka ba mu iko, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sanya da yana gayyata mu gaba ɗayan mu. Allah sanya alkhairi, amin amin. Kaga sai in sa ta nan ta zama. Jama'a, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana. Bayin Allah da suka rasu, abokan karatunmu irin su wannan bawan Allah, Allah ka yafe masa, Allah ya gafarta masa. Iyayenmu da kakanninmu, Allah ya gafarta musu. Waɗanda suka yi wannan hidima ta gyara masallacin nan, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Ya Ubangiji, ka ƙara albarka a cikin wadatarsa da arzikinsa. Ubangiji, ka kwarara mana alkhairi da albarka. Allahumma ij'al rahmataka wa barakataka alaina wa ala ahli buyutina innaka Hamidum Majidun. Allahumma ij'al rahmataka wa barakataka alaina wa ala ahli buyutina innaka Hamidum Majidun. Allahumma ij'al rahmataka wa barakataka alaina wa ala ahli buyutina innaka Hamidum Majidun. Allahumma basut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika innaka antal barrur rahim, innaka antal barrur rahim, innaka antal barrur rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin amin da rahmas. Eh, za su gana ko.